لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدساتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. خطبتنا اليوم تتحدث عما نحن فيه, أعني صيام رمضان، خصوصا قوله عليه الصلاة والسلام: الصوم جنة. الحديث روى إمام الترمذي عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعلمون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به؟ فقال: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Ya 'yan uwana masu girma, huɗuban mu a yau za ta yi magana ne akan wata gaba wadda muke cikinta yanzu, wato shine azumin watan Ramadana. Ya 'yan uwana masu girma, wannan gaba ita ce faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa azumi garkuwa ne. Azumin da muke yi garkuwa ne. Ya 'yan uwa masu girma, idan aka ce garkuwa, wato wata aba ce da mayaka suke amfani da ita wajen kare kansu daga sara ko suka ko harbi daga abokan gaba a fagen yaƙi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tafiya ta haɗa su da sahabbai. Ɗaya daga cikin sahabbansa mai suna Mu'azu bin Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai ya lallabo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ke cewa da shi: ya ma'aikin Allah, faɗa min aikin da idan na yi shi zai kai ni aljanna ya kuma nisanta ni daga wutar jahannama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: lalle ka tambayi al'amari mai girman gaske.
Sai dai kuma Allah yana yassarewa wanda Allah ya so ya sauƙaƙa masa shi. Me yasa manzo Allah ya faɗa Mu'azu wannan kalma cewa abu ne mai girma sannan kuma abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya yassarewa? Saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannata faqad faz, wanda duk aka nisantar da shi daga shiga jahannama aka shigar da shi cikin aljanna, to haƙiƙa ya tsira. To lalle kaga ku al'amari ne mai girma abinda za a tsiratar da mutane daga shiga wutar jahannama. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ya ce masa abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙewa, saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin tausasawa a gare ku, Allah baya nufin tsanantawa a kanku. Har ila yau dai ƙarƙashin wannan kalmomi guda biyu cewa abu ne mai girma kuma abu ne mai sauƙi, Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa fa inna ma bu'istum muyassirina wa lam tub'asu mu'assirin. Lokacin da ya tura wata sariya kafin su tafi sai ke gaya musu wannan kalmar, an aiko ku ne ku zama masu sauƙaƙawa, ba an aiko ku ne ku zama masu ƙuntatawa ba. Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Mu'az, abubuwan da za su shigar da kai aljanna su nisanta ka daga wutar jahannama su ne kamar haka. Na farko, ka bauta wa Allah, kada ka yi shirka da shi a wajen bauta. Na biyu, ka tsayar da sallah. Na uku, ka ba da zakka. Na huɗu, ka yi azumin watan Ramadana wanda muke yanzu. Sannan na biyar, ka yi aikin haji. Daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Mu'az bin Jabal, bana sanar da kai wasu ƙofofin alkhairi ba? Ga iya abin da ya roƙa can ko ya tambaya can, manzo Allah kuma sai sake buɗa masa wasu hanyoyin, ko in ce ya buɗa mana wasu hanyoyin wanda za su kai mu game shiga cikin aljanna su kuma nisanta mu daga wutar jahannama. Sai manzo Allah ya ce azumi garkuwa ne. Sai ya gaya wa Mu'az haka, wato yana hana ma'abocinsa a nan duniya da kuma lahira. Kamar yaya? A duniya azumi yana hana ka daga zuwa wa sha'awa-sha'awanka tun daga fitowa alfijir har zuwa faduwar rana. Kaga ya zama maka garkuwa tsakaninka da me? Sha'awa-sha'awanka. Sannan kuma har ta kai ga idan mutum yana azumi ma, ko da wani ne ya zage shi ko ya masa wata magana mara daɗi, sai ka ce da shi ni azumi nake yi, saboda azumin ya zama maka me? Garkuwa daga barin ɗaukan wancan faɗin Allah da ya faɗa, famani tada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Ya yan uwana masu girma, azumi zai zama mana garkuwa a ranar kiyama, shine ta hanyar tsare mu daga shiga wutar jahannama. Allah ka tsare mu daga ita. Ya yan uwa masu girma, wannan yana samuwa ne sakamakon takawa da azumi yake koyarwa. Domin idan babu takawa ba za mu samu wannan garkuwa da manzo Allah ya faɗa cewa azumi yana bayarwa ba. Domin a yanzu muna cikin tsananin zafin rana wanda ma'auninta ya kai 40 tun kafin 12:30. Amma gashi a haka da kishirwar da ranar da komai muka zo muka zauna domin mu bauta Allah subhanahu wata'ala. Za mu iya shiga ɗaki mu ci abinci mu sha ruwa mu fito ba tare da kowa ya sani ba, amma takawa ɗin ta hana. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, a kaga sadaka ya Mu'azu tana shafe kurakurai kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Yayan uwa masu girma, azumin watan Ramadana azumi ne ko lokaci ne na ninninka ladan ibada, kuma lokaci ne da ake buƙatar yawan sadaka saboda halin da muka samu kanmu a ciki na kuncin rayuwa. Sannan sai manzo Allah ya sake cewa da shi, sannan sallar dare da mutum yake yi a tsakiyar dare ita ma tana share kurakurai kamar yadda sadakar can take share kurakurai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanto wannan aya daga cikin Alqur'ani, ya ce tatajafa junubuhum anil mabadi'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Haƙarƙarinsu su bayan Allah da Allah ya siffanta a nan suna nesanta shi daga shimfiɗa, ma'ana in dare ya yi sukan tashi su kama ƙiyamun laili kaufan, saboda tsoron azabar Allah in suka tuno zunuban da suka yi, wa ɗama'an, sannan suna sa rai da rahamar Allah suka tano tanadin rahama da gafara da take tattare da Ubangiji. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan kuma suna cewa daga abin da Allah ya halatta musu, ma'ana ya azurta su da shi. Dan haka ne wata ne na ciyarwa, Ramadana wata ne na ciyarwa. Komai kankanta abin da ka bayar, ana so musulmi su dinga ciyarwa. Sai Allah yake cewa babu wani rai da zai san abin da aka ɓoye wa wayannan mutanen da aka siffanta su da wannan sifa na faranta rai, face sakamako ne da Allah ya ɓoye da zai ba su a ranar alkiyama. Wannan aya tana nuna mana falalar ƙiyamun laili. Yayan uwa masu girma, Ramadana lokaci ne na ƙiyamun laili. Ko dai ka yi shi a farkon dare kamar yadda mafi galibi muke yi, ko kuma can dare ka tashi ka yi. Yayan uwa masu girma, wannan wata ne na ƙiyamun laili domin a cikinsa akwai daren Lailatul Qadar ga wanda Allah ya yassarewa. Ya Allah Ubangiji ka yassare mana, Allah ka azurta mu da ganin sa. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, an ruwaito hadisi daga gare ta take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, idan Allah ya yi mun muwafuka da ganin daren Lailatul Qadari, me zan ci? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita, ya Aisha, ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya yan uwana masu girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da gaya wa Ma'azu, bana faɗa maka kan wannan al'amarin ba da nake baka labari a kansa, da ginshiƙinsa shine filas ɗinsa, da kuma tozansa wato rufinsa. Sai Ma'azu ya ce faɗa min ya Rasulallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, to kan wannan al'amari gaba ɗaya shine musulunci. Duk wannan abin da kake nema in babu musulunci ba zai yiwu ba. Kuma musulunci wanda ya shiga cikin zuciya da gaɓoɓi a fili da a ɓoye. Sannan ginshiƙinsa kuma shine sallah, wato salloli biyar da muke yi. Domin bambancin musulmi da bambancin wanda ba musulmi ba shine sallah. Matuƙar ka amsa sunan musulmi kuma baka yin sallah, musuluncinka bai cika ba. Sannan sai manzo Allah ya ce tozansa shine jihadi, wato yaɗa musulunci ta hanyoyi daban-daban. Misali, yayan uwa masu girma, ta hanyar rubuce-rubuce ka yaɗa addini, ka yi rubutu ka dinga turawa, ko karantarwa, ka karantar da mutane addini, ko kuma a je inda mutanen da suke buƙatar karantarwa addini inda suka musulunta a karantar da su. Kai hatta da a ƙauyukan mu akwai guraren da ba wai ma mutane ne suka musulunta ba, a musulmin ne, amma akwai ƙarancin makarantu, akwai ƙarancin malamai. Ko ka ɗauki nauyin masu karantarwa da addinin musulunci aƙalla, ko kuma ka kare duk wani hari da aka kawo musulunci ko musulmai. Yayan uwa masu girma, mukan zauna akan system in mun buɗe mai awa 3, awa 4 muna chatting, wani ma kwana yake yana yin chatting. Kuma abin takaici, wasu da dama suka ga abin da ma yake chatting din akai barna ce, abubuwan barna yake budewa yake gani, saboda yana ganin a lokacin tsakar dare ne ba wanda zai zo ya dame shi. Yayan uwa masu girma, mu tuna rayuwar magabata wajen yada addinin musulunci. Misali kamar Shehul Islam Ibn Taymiyya, lokacin da Tatar suka ɓarkowa ƙasashen musulunci da kisa da ƙone garuruwa, haka a matsayinsu na malamai suka ajiye gafaka, suka saka silike, suka ɗau takobi, suka hau dawakai, suka tunkari wa'annan abokan gaban musulunci ne. Idan kuma dare ya yi, in suka dawo kuma sai su kama ƙiyamun laili, sannan kuma sai a ɗauko alƙalami da tawada, sai a fara wa waɗansu kuma raddi ta rubutu. Da rana su yaƙe su da takobi, da daddare kuma su yi musu raddi ta rubutu su aika. Irin haka ne har ya rubuta wani littafi da ake ce masa Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, zararren takobi gaya wa jini na wuce Akan duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi, Allah ya ji kansa, ma Nasiru Kabara, wata rana sai da ya daga littafin sama haka, yace saboda wannan zamu daga wa ɗan Taimiyya kafa, saboda kare annabi da yayi a cikin wannan littafin nasa. Wannan shine jihadi na gaske, jihadi fi sabilillahi, ba irin abubuwan da suke faruwa yanzu ba. Yayan wana masu girma, a karkashe mutane a masallatai ko a kasuwanni ko a majami'u ko a makarantu, duk da sunan wai kalmar jihadi, kuma a dinga yawo da tuta ana ɗagawa. Wannan ko shakka babu ba karantarwa addinin musulunci ba ce, wani abu ne daban. Ibadallah, istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi innahu kana ghaffara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya yan uwana masu girma, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa da Mu'azu, ba na faɗa maka abin da ya mallake duk waɗannan abubuwa da na faɗa maka ba? Sai Mu'azu ya ce da shi, faɗa min su ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama harshen sa mai albarka, ya kama harshen sa ya riƙe, sai ke cewa da Mu'azu, kuffa alaika haza, ka kiyayi wannan, ka kiyayi wannan. Sai Mu'azu bin Jabal yake cewa, ya Rasulullah, yanzu za a kama mu da abin da harasan mu suke faɗa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, sakilatka ummuka ya Mu'az. A'aha ya Mu'azu, ana baka kana kin karɓa. To akwai abin da yake sawa a jefa mutane a cikin wutar jahannama akan fuskokinsu ko kuma akan ƙeyarsu, a ɗaga su a damfara su a cikin wutar jahannama? Ai sai abin da harasansu suke faɗa. Imamu Turmizi ne ya ruwaito wannan hadisi. Ya yan uwa masu girma, kwanan baya babban limamin wannan masallaci ya yi mana huduba akan harshe 'yan satuttuka da suka wuce. A cikin wannan huduba malam ya faɗi illoli da harshe yake jawowa da kuma irin abin da yake haifarwa ga wanda bai sa wa harshensa takunkumi ba. Ya yan uwa masu girma, harshe ne da shi ne ake aikata mafi yawancin laifuka, kusan ma duk laifuka da harshe ake aikatawa. Misali, kisa, zama za ka yi ko zama zai yi ko zama za su yi, sai wane da wani ga kuɗi kaza ku je ku kashe su. Harshe. Ko sihiri, ku yi masa sihiri, mun karɓi kuɗinsa, na kawo maka kuka, kar ya tambayi wannan kuɗin har gobe kiyama. Harshe. Raba mata da miji da baki ake yi. A ji a samu sirika a zigata, a yi zigata tun ba ta ɗauka har ta zo ta ɗauka, har ƙarshe ta zo ta kirawo ɗanta ta ce da shi, tsakanina da ita ka zaɓi ɗaya. Harshe. Ko a raba ɗan uwa da ɗan uwa, uwarku ɗaya ubanku ɗaya, amma saboda rashin tunani matanku da kuke aure su raba kanku. Harshe ne. Ta faɗi illaka, ita ma wacan ta faɗi illaka, taimaka sharri a can, wannan ma taimaka sharri. Ce ai ko yayanka ne ya dawo daga kasuwa da wani abu, in suka tafi za su tare shi, koro su ma yake yi. Ko a kori mutum daga garinsu, a raba shi da neman abincinsa. Ko kuma a haddasa fitina tsakanin mutane, kamar abin da yake faruwa yanzu a Najeriya mu ta yanzu. Mutum ya zauna a ɗaki ya rubuta abu, ya tura a Facebook, ya tura a Twitter, ya tura a Instagram, kuma ƙarya yake yi abin da yake rubuta, saboda kurin yana so me wata wuta ta tashi a can, ko kuma wata husuma ta tashi a nan, shi ta haka zai ci riba. Ko kuma a yi amfani da wasu abubuwa kamar irin su hotuna, a ɗauko wasu hotuna kamar yadda yake faruwa da yanzu. Wasu abubuwan hotunan ma ba ma a Najeriya aka yi su ba, a wata ƙasa can aka yi su. Wata rigima ce tsakanin wasu mutane can, irin ta'addancin da aka yi, sai a ɗauko wannan hoton sai a tura, saboda kawai wasu 'yan kuɗi da aka baka da ba su taka kara sun karya ba.
Shi wanda ya sa ka yana so ya amfani da wannan daman ne saboda yana da wata manufa da yake so ya cimma. Harshe ne. Ko kuma kaga mutum ya shiga gidan rediyo ya rantse da Allah, wallahi tallahi, ya faɗi magana. Idan aka zo aka ritsa shi daga ƙarshe, ya dawo ba kunyar Allah da manzansa, ya ƙaryata kansa da kansa, duk duniya tana jinsa. Saboda kawai me? Dan wani abu da zai samu samanan kalilan. Ka dubi mujallu da jaridu da gidajen rediyo, wayannan sun fi makamin ƙare dangi illa. Wallahi sun fi makamin ƙare dangi illa. Turawa sun fahimci nukiliya ba ta da tasirin midiya, shi yasa duk inda suke so su yada manufarsu sai sun yada zango na midiya su da zai isar da sakonninsu. Ta hanyar midiya ne aka kulle yaƙin duniya na farko da na biyu, duk midiya ne. Ta hanyar midiya ne aka yi yaƙin Najeriya 1967, aka yaƙin Biafra, yaƙin ta hanyar midiya ne. Lokacin da mutum yake faɗan wannan, ya manta wai cewa wa inna alaikum lahafizin, ya manta akwai kiraman katibina ya'lamuna ma tafaluna, ya manta duk abin da yake faɗa ana recording, ya manta da wannan. Shi yasa a ranar lahira za a tashe shi a ce iqra kitabaka kafa alayka bi nafsika yawma alayka bi nafsika yawma alayka hasiba. Karanta littafinka da kanka, ka yi wa kanka hisabi. Mutanen da kuka yi wa sharri, kuka yi wa ƙage, kuka yi wa ƙazafi, kuka ha'inta, kuka zalunta, kuka sa aka tozarta su, karanta da hannunka. Yayan uwa masu girma, wannan wata wata ne da in mutum ma bai daina faɗar ƙarya ba, bai daina aiki da ƙarya ba, bai daina wauta ba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, to Allah baya buƙatar azuminka, baya buƙatar yin azuminka. Ka riƙe azuminka, Allah ba shi da buƙata a ciki. Yayan uwana masu girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to ko dai ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Yayan uwa masu girma, yanzu sai dai in mutum ɗaya biyu ba za su haɗu ba ko uku, sai an yi da wani. Hatta da gida in ka ce ba za ka fito ba, wallahi in ba ka yi aune ba, kai da matar taka sai kun bige kuma kuna yi da waɗansu a cikin gidan. Gudun ka fita ko ka tsira daga ta waje, to kuma ta biyo ka har ciki. ‘Ya'yan uwana masu girma, watan Ramadana wata ne da ya fifici sauran watanni da ƙarin gafara a cikin wannan watan, da rahamar Allah da kuma ‘yantawa daga wutar jahannama. Allah Ubangiji ka sa mu a cikin wanda kake wa gafara, sannan Allah Ubangiji ka sa mu a cikin waɗanda kake wa rahama, Allah Ubangiji kuma ka sa mu cikin waɗanda kake ‘yantawa. ‘Ya'yan uwana masu girma, wannan hali da muka shiga na kuncin rayuwa lokaci ne na ninninka lada, lokaci ne na yawaita ayyukan alkhairi, kamar yadda ɗazun nan kafin na hau mumbari na ji Malam Abubakar yana faɗa ayyukan alkhairi a yawaita su. Mun ci sulisi daga cikin watan Ramadan ya wuce, yanzu mun shigo sulusani, ba mu da tabbas za a kai ƙarshe da mu, ba mu da tabbas za a je ƙarshe da mu da lafiya a jikinmu. Gab da zan hau mumbari yanzu, wani babban mutum ya Allah ya karɓe shi kuma a nan sabuwar ƙofa, gab da za mu fara sallar nan, ya ga farkon Ramadan bai ga ƙarshen Ramadan ba. Da ni da ku da kuke saurare na, dukkaninmu ba wanda yake da tabbas zai ga ƙarshe. Yayan uwa masu girma, wane tanadi muka yi wa kafin lokacin ya ƙure, kafin wannan abin da ya samu gare shi ya zo ya samu gare mu mu ma, wane tanadi muka yi na cewa mu ci ribar wannan lokaci, mu samu mu faɗa cikin waɗanda Allah yake wa gafaran nan?
Mu samu faɗa cikin wanda Allah ke wa rahaman nan, mu samu faɗa cikin wayanda Allah yake yantawa daga cikin wutar jahannama. Ibadallah, laqad amarana Allahu bi shay'in bada'a fihi bi nafsihi. Faqala azza wa jalla: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad annabi al-ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa hami hawzata ad-din ya rabbal alamin. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, ƙara muka kawo gurinka. Masu kawo mana ƙwaya su ba wa 'ya'yanmu su haukace, masu kama 'yan uwanmu akan hanya su garkuwa da su, masu zuwa su buɗe wa mutane wuta ba gaira babu sabab, masu takura tattalin arzikin ƙasa jama'a su sha wahala. Allah, mun kawo kuka gare ka. Allah, ka isa mana a kansu. Allah, wanda zai shiryu a cikinsu, Allah ka shiryar da shi. Wanda duk ba zai shiryu ba, Ubangiji kai mana maganinsa ta hanyar da kaga ya fi dacewa. Ya Allah Ubangiji, ka ji kan magabatanmu wanda suka gabata. Allah, ka gafarta musu. Allah, waɗanda suka rage a cikinsu waɗanda ba su mutu ba, mu da su in mutuwa ta zo mana, Allah ka sa mu cika da imani. Allah, ka shirya mana zuriyarmu. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah, ka maido mana da ƙarfin tattalin arzikinmu. Allah, ka maido mana da martabanmu. Allah, ka dawo mana da zaman lafiyar garinmu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azim al-jalila yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.